So ki gane so ya fi kuɗi.
Ba ni dama a zuciyarka, ba ni masauki. Ni da ke san ka na faɗan ka so ya fi kuɗi. So mafari a zuciya yake yin girma, sai masoya ne za su gane so ya fi kuɗi.
So da ƙauna zaƙinsa ya fi komai daɗi. Babu ƙarya gare ni ke kikan zan maɗi. Zantukan nan da ni ki gane so ya fi kuɗi. Fara'ata tana gare ki ban ƙarya ba.
So mafari a zuciya yake yin girma, sai masoya ne za su gane so ya fi kuɗi. Sahibi na ka gane dukkanin manufata, ka ji sunan ka kai nake kira ɗan gata. Duk samari suna faɗan su kai musu rata, inda kai sahibi ba za na ɗauki kuɗi ba. So mafari a zuciya yake yin girma, sai masoya ne za su gane so ya fi kuɗi.
Zan riƙe ragamar ki ko a zafi sanyi. Alƙawar na yi kanki za na ɗauki nauyi. Karɓi ƙaunar da na baki kar na fara bulayi. Shimfiɗar fuskaki ba za na sauya hali ba.
Ba ni dama a zuciyarka, ba ni masauki.
Sahiba ta zan so ki gane so ya fi kuɗi.
So mafari a zuciya yake yin girma, sai masoya ne za su gane so ya fi kuɗi. So yakan sa rago ya yo sufa ta sadauki, duka mai son zuma tilas ya mata hayaƙi. Zantukan so da kabiyan na kan yi mafarki, na ji daɗi ba za na fara kokonto ba. So mafari a zuciya yake yin girma, sai masoya ne za su gane so ya fi kuɗi.
Fitilar zuciya kike kasa ne haske, babu ƙarya a zuci babu wata bayan ke. Shi dafin so baya biɗar a sha masa marke, riƙe hannuna ba za ya zarce alfarma ba.
So mafari a zuciya yake yin girma, sai masoya ne za su gane so ya fi kuɗi. Sahibina a san ka na riga na yi nisa, ga zumar so riƙe hannunka kai yo lasa. Aka taɓa ka ya zama dole in ɗan fansa, garkuwata a kan ka ban ƙi in hijira ba. So mafari a zuciya yake yin girma, sai masoya ne za su gane so ya fi kuɗi.
Ba ni dama a zuciya na samu masauki, sahiba ta zan so ki gane so ya fi kuɗi.
Ba ni dama a zuciyarka, ba ni masauki. Ni da ke son ka na faɗan ka so ya fi kuɗi. So mafari a zuciya yake yin girma, sai masoya ne za su gane so ya fi kuɗi.
Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. Wani in ya ƙi maka, wani sai ya so maka. Idan yau da kai take, gobe ba kai ba ne. In yau dariya kake, wani kuka yake. In yunwa kake ji, shi wani ƙoshi yake. In lafiya kake ji, shi wani ciwo yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake. In kai tafiya kake yi, shi wani can yana gudu. Kai in mota kake, wani mashin yake. In kuma mashin kake, shi wani keke yake. In kana a keke ne, shi wani a ƙafa yake. Lamarin duniya, lamarin duniya, lamarin duniya da wuya yake.
Amma shin wai ya kuke da wannan yarinyar ne?
‘Yar uwan mahaifinta ne.
To me ya faru yarinya kwata-kwata ba ta ganin darajar manya? Ta san ko ni waye?
Ba wannan ba yanzu tukuna, Datto. Menene mafita?
Mafita dai ita ce. Sannan kuma a dukkan alamu da na gani tana ƙoƙarin ta bamu matsala. Amma shin wai ita babu wani wanda zai faɗa mata magana ta ji? Sannan kuma babu wanda zai tirsasa ta yi mata dole?
Sai dai mahaifinta ne. Duk da ma ina ganin mahaifin nata shi ya ɗaure mata gindi duk abubuwan da take yi. Amma bari zan ƙara kiran mahaifiyarta.
Dakta, gashi ta tashi yana motsi.
Dakata, ba aikinki ba ne. Bari ina zuwa.
Allah ga bawanka nan. Allah ka bashi lafiya. Ya Allah ka bashi lafiya. Allah ka bashi lafiya. Salamu alaikum. Hajiya, ina gajiya? Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Hajiya, ki yi haƙuri. Ba zan fasa roƙon arziki a gare ki ba. Don Allah ki taimaka, ki turo yarinyar nan. Yaron nan yana cikin wani hali. Ki taimaka Hajiya, don Allah. Don Allah ta zo ko da sau ɗaya ne ta yi masa magana. Ki taimaka Hajiya, don Allah. Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai. Doctor, lafiya?
Gaskiya Hajiya, ba zan ɓoye miki ba. Zuciyan ɗanki yana gab da ya buga. Mafita guda ɗaya shine ki je duk yadda za a yi ki taho da wannan yarinya.
Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, bari in kokarta akan haka.
Okay, so anything else?
Yes, sir.
Okay, have seat. Okay, go ahead.
Yes, sir. Sai ina da tambaya.
Ina jin ki. Go ahead.
Duk da dai ƙwarewa na bai kai nan ba. Amma sa, wai me yasa zuciya in tana son abu takan iya bugawa akan wannan abu?
Shin ke kuwa me yasa kika min wannan tambaya?
Sa, abin da ke faruwa a asibitin nan kusan abin da ya faru da wata ƙawata kenan. Asali ma ita har ta rasa rayuwarta.
Haka ne, kin san zuciya Allah ya halicce ta kala-kala ce. Wata takan iya jimre abu, wata kuma ba ta iya jimrewa, wato rarrauna kenan. Fatanmu dai kawai shine Allah ya sa mu ci jarabawa. Sannan ya ba mu ikon juriya da dukkan wani abin da ya jarabce mu da shi.
To sa, bari in je in ci gaba da duba shi.
Okay, go ahead. Hajiya, ya na kalle ke kaɗai?
Doctor, yarinyar nan ta cika mara mutunci. Babu yadda ban yi da ita ba mu taho tare, ta ƙi.
Haka kuma babu yadda mahaifiyarta bata yi ba. Ta yarinyar nan ta ƙi. Asali ma yanzu ta fita ta bar gidan, ba a ma san ina ta tafi ba.
Ina zuwa, jira ni.
Doctor, lafiya? Doctor, lafiya?
Hajiya, sai dai ki haƙuri. Kin san dukkan mai rai mamaci ne. Yusuf ya riga mu gidan gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah, shikenan, ta kashe mana shi. Ta kashe mana shi. Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri, Hajiya.
Ta kashe mana shi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Ki haƙuri, Hajiya.
Shikenan, Yusuf ɗinmu shikenan ya rage mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi Ta kashe mana.
Ki haƙuri, Hajiya. Ki haƙuri, Hajiya.
Ta kashe mana. Inna lillahi wa inna ilaihi
Ki haƙuri, Hajiya. Hajiya, sai haƙuri, addu'a zaki mishi. Ki haƙuri. Ki haƙuri, Hajiya. Ki haƙuri.
Ta kashe mana shi. Shikenan.
Ki haƙuri.
Ta jira sakamako, sai ta ga bala'in da zai faru da su.
Kai duniya. Lallai Allah da manzansa sun yi gaskiya. Wato ɗan adam na da daraja. Na yadda kuma duk abin da kai wa wani, in dai bai da haƙƙi a kanka, to sai Allah ya saka masa. Na yi nadama gaskiya. A lokacin da ban san soyayya ba, na yi abubuwa da dama wanda ba su dace ba, gasa har sun kai ni. Yanzu ina nadamar abin da duk na aikata a baya.
Kai ko me ka aikata haka?
A lokacin da ban san soyayya ba. Lafiya?
Anwar, ka tsaya ka saurare ni. Anwar, ka sani zuciya takan kamu da soyayyar mutum ba tare da ya sani ba.
Ban shirya soyayya a wannan lokacin ba. Ki sani kuma ba zan fara a kanki ba. Ki yi haƙuri.
Zuciya takan kamu da son mutum ba tare da ta yi shawara da shi ba.
Baiwa Allah, ni na ce ina son ki? Ki yi haƙuri. Zan maki fatan alkhairi. Allah ya baki wanda ya fi ni.
No, dan Allah Anwar, tsaya ka ji. Anwar, ka ban minti 2, ka tsaya ka saurare ni. Ka san yadda zuciyata take son ka ai. Ka taimaka min, ka karɓi soyayyata.
So baya yiwuwa mutum ɗaya, dole sai ka so kai ma an so ka. Don haka ki yi haƙuri.
Anwar, Anwar, ka tsaya ka saurare ni. Don Allah ka tsaya ka saurare ni. Anwar. Anwar.
Malam, kai wani irin mutum ne? Kamar wannan santileliyar mace tana son ka kana wulaƙanta ta? Wannan wani irin shashanci ne? Ni ina ma mamakin ta. To da ni ne tuni kamar ka, da ni ban ga abin so a wurinka ba, da tuni na watsar da kai. Ke ma dai kina da ɓata lokacin ki, jifa shi ma ba ko wani abun kallo.
Yauwa, gaya mishi gaskiya. Shi so ba a yi mishi haka.
To waye ya ce yana son ta?
To ka sani, shi so ba a yi mishi haka, kuma in Allah ya yarda sai ka samu wacce sai ta wulaƙanta ka.
Ke! Ki iya bakinki.
Kar ka sake, kar ka sake ka mare ta.
In na mare ta me zaki?
To mare ta ka Ka mare ta?
Kar ki sake, kar ki tafka wannan kuskuren.
Akan wannan zaki wulaƙanta mu? Kika zo kika kawo kukanki a gare mu sannan yanzu ki wulaƙanta mu saboda wannan? Lallai kin ban mamaki, amma zaki dawo in dai akan wannan. Mu ce in zaki
Dalla bi su. Ki bi su.
Anwar, ka yi haƙuri. Ban yi tunanin za su zo su wulaƙanta ka.
Dalla yi min shiru. Kun je kun shiryo wata drama ta ku zo ku wulaƙanta ni? Wuce dalla ki bani wuri. Ko dole sai na soyayya da ke? Dole ne? Ba a yi dole, ki wuce. Na ce ki wuce. Wuce mana.
Anwar.
Hello Ahmad ya, kana ina? Eh wallahi na so in same ka mu wuce gun bikin nan ba. To yanzu ya za mu haɗu? To dan Allah ka yi ƙoƙari ka zo mu haɗu. Wallahi so nake mu je mu an so ka san kayan shaye-shaye ne. Ka san abun ne. Okay, to. Lala ina jiran ka. Yawwa to shikenan. Aha. To. To shikenan.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai masoyina.
Ban gane. Look da Allah kina ji? Ki sani ni fa inda ke kika nufa daban ne inda na nufa daban. Kada mu zo mu yaudari kanmu. Ni a ƙanwa kike wurina. Kuma a haka nake tafiyar da shi. Tun daga lokacin da na fuskanci inda kika fuskanta, ni kuma sai na ja layi.
Me yasa kake min haka, Anwar? Amma ka san cewa tun ba yanzu ba zuciyata ta dasu da son ka. Ina son ka, Anwar. Ba wai tun yanzu ba, kuma ka san cewa ina son ka.
Dakata. In dai har dan sakin fuskar da na yi ne a kanki ya baki wannan damar take bujuro min da wannan maganganun ba, so zan iya yanke duk wata alaƙa ta da mutanen gidanku da ma ke baki ɗaya.
A'a Anwar, na yadda zan iya sadaukar da soyayyarmu, amma ba na son abin da zai shiga tsakanin zumuncinmu da ku. Amma kuma abin da nake so ka sani cewa Anwar, in Allah ya yi ni matarka ce, sai na zama matarka, domin ba zan taɓa daina son ka ba, ina son ka har gobe. Na barka lafiya.
To ka ji abubuwan da suka faru.
Gaskiya ka tafka babban kuskure, kuma ya kamata mu nemi wa'innan matan, kuma ka san Allah baya yafa haƙƙin wani akan wani.
Gaskiya ne. To yanzu me abin yi kuma ta ina za mu fara?
Kanka damu. Insha Allah duk inda suke za mu nemo su.
Shikenan. Na gode.
Ranka ka sha kallo lamarin duniya, inda ranka ka sha kallo lamarin duniya, lamarin duniya.
Turƙashi nesa ta zo kusa, idan ana dara fidda uwa ake, faɗuwa ta zo daidai da zama. Kamfanin Attajiri POP Decoration, kamfanin nan da suka kware wajen ƙawata tsara muku gidajen a sa muku POP a gida ya fito uban ubansu, sannan gami da fenti su yi muku fenti masu ɗan karan kyawu. Tsara fasalin gida wato screening cike da bai, interior and exterior decoration, sannan wajen sa tiles a gida ba baya ba. A kamfanin Attajiri POP Decoration suna sa interlock ya tsara gida ya zauna daren dandam. Attajiri POP Decoration aiki suke ba dare ba rana. Idan dai kuna so a gawata muku gidajen ku su zamanto uban uban su, to waza ku garzayo Attajiri POP Decoration ga aiki da cikawa ba tare da wani tarnaki ba. Ku ƙawata gidajen ku ya zama aljannar duniya tare da Attajiri POP Decoration. Domin kulla harkar kasuwanci da kamfanin Attajiri POP Decoration, za ku iya kiran ma nambar waya 08101722644 ko 08035537647 ko kuma 08147713146. Sai kun zo.
Ruhin tausayi, ruhin tausayi.
Me ya ruɗa ka ɗan mama?
Anya, dama can baba yana sona.
Yana son ki mana. Me yasa zaki faɗi irin wannan furcin?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Idan babu ke, ba zan iya numfashi ba.
In yi da alƙawarin da yake kaina.
Yadda yaran ƙwarai suke idan iyayen sun zaɓa musu abin da ya fi alkhairi a rayuwarsu.
Baba.
Na tabbata idan har za ka yi mun adalci, za ka kalli magana ta da siffar dacewa. Ban taɓa ɗora ka akan wani abu wanda ba shi ne ba.
Abba, dan Allah, dan Allah kakka aiwatar min da abin da yake ranka a yanzu.
Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin
Dama na gaya ma, komai za ka mun ban ni tsoron ka ba, saboda san da nake ma ƙanwarka.
Har yanzu ban gamsu cewa ka da hankali ba wallahi.
Amma fa gayan nan fa bai da ƙofa.
Idan baka ga mahaifina a yanzu ba, shikenan na daina maka uzuri kuma ka kashe ni domin baya ba da dama sau uku.
Dakata! Don ubanka. Mahaifinka ne turo ka faɗi min wannan kalman koko daga kai ne?
Na fi ƙarfinka, balantana babana, kuma ba zan aure 'yarka ba.
Sayid.
Ina son ki, Nafisa. Na yaka ne saboda soyayyar mu, amma ina so ki sani ba zan iya barin ki ba har abada.
Idan duk mazan duniya sun ƙare, idan za ki yawo tsirara, idan za ki zama tantiriyar karuwa, ba za ki auri wannan yaron ba.
Umarnin iyaye idan an ba za a dace, daɗi ko rashin sa, dirin tsikar makauci.
Hayyana ta ko sa'a inda na samo mai nuna ƙauna, mai kyau mai sura wacce ta san daraja kan yarina, mata neman magana don burinta ta kara mutunci na. Kin zamanto mun fitila kin kore duhu daga sashi na,